Ita ke addu'a, du'a'ul istikhara, addu'an da mutum yake yi idan mutum yana son yin istikhara. Menene istikhara? Shine ka ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka abin da yake mafi alkhairi. Lokacin da kake so ka yi wani abu, ko aure ne kake so ka yi, kaga yarinyar da kake son ta da aure, to ana son ka yi istikhara. Ko kuma a'a, kana son ka yi wani gini ne, sabon gida, ka yi istikhara. Ko kuma a'a, aiki ne kake so ka yi a wani ma'aikata, a wani ofis, a wani biro, ka yi ƙoƙari ka yi istikhara. Kasuwanci kake so ka fara, yi istikhara. Aure kike so ki yi, kin ga wani namiji wanda kike son shi da aure, da ke da shi duka kun ga juna, to ki yi istikhara. Mu yi istikhara domin mu ba Allah zaɓi. Istikhara kuma ba kana tafiya wajen wani malami ne ba ya maka istikhara. Ba a zuwa wajen wani ya maka istikhara. Babu kyau ka je wajen wani ya maka istikhara. Istikhara kai da kanka zaka ma kanka. Istikhara ke da kanki zaki yi ma kanki istikhara. Wani baya maka istikhara. Babu kyau ka je wajen wani ka ce wani maka istikhara ya duba maka. Babu kyau a duba. Babu kyau wai kana son kai aure ka ce bari in je wajen wani malami mini istikhara, aure na ni da wance anya akwai alkhairi a cikin auren. Wannan gaibi ne, umurul ghaibiyya, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Abin da ake so gare ka kai ka ba Allah zaɓi. Ya Allah, wance da na gani ina son ta da aure, in akwai alkhairi a cikin aurenmu Allah ka tabbatar da wannan auren, Allah ka sa ta zama matata. In ba alkhairi ba Allah ka zaɓa min abin da yake mafi alkhairi. Haka ake so. Ya zo a hadithi na Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qal كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن، يقول: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقول: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني. ويقال حاجة ويسمى حاجته. رواه البخاري. Jabir ɗan Abdullah, Allah yarda da shi, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana istikhara a cikin dukkan al'amura, kamar yadda yake koya mana karatun sura ta Alƙur'ani. Manzon Allah sai yake mana sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku yayi niyya yana son yayi wani abu, ko menene, kana son kai sabon ginin gida a wata unguwa, kana son ka yi aure ne, kaga wata yarinya wadda kake son ta da aure, kana son ka yi wata sana'a ce, wani kasuwanci ne, kana son ka yi aiki ne a wani ofis, a wata ma'aikata, ko mene ne kake so ka yi na rayuwanka ta duniya. Kina son ki yi aure ne, kin ga wani namiji wanda kike son shi da aure, kina son ki gina sabon gida ne, kina son ki sayi wata mota ke, kina son ki yi wani abu ne na alkhairi, kamar kina so ki gina wani sabon gidanki ne inda za ku koma ku yi rayuwa, to ya kamata ki yi istikhara, ya kamata ka yi istikhara. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, mutum yayi arwalla yayi sallah raka'a biyu nafila. Jabir yake haka manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. Yake mutum yayi arwalla yayi sallah raka'a biyu nafila waɗanda ba sallan farilla ba. In mutum ya ida sallan ya kammala ya ƙare, sai mutum ya ɗaga hannuwa sama ya roƙi Allah, yayi godiya ga Allah, ya sanya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai mutum yayi wannan addu'a, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka, ina neman shawaranka a cikin wannan al'amarin wanda zan yi. Allah kai ne kake da ilimi, Allah ina neman zaɓinka a cikin wannan al'amari. Wa astaqdiruka bi qudratika, kuma Allah ina neman ka taimaka mini a cikin wannan al'amarin da nake so in yi. Allah kai ne kake da iko, Allah kai ne kake da ƙarfi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalanka mai girma Allah. Fa innaka taqdir, Allah kai ne kake da ikon yin abin da kake so, wala aqdir, ni bani da ikon yin komi. Wa ta'lam, Allah kai ne mafi sani, kai ka sani.
In wannan abun akwai alkhairi gare ni a cikin shi, in babu alkhairi Allah kai kafi kowa sani. Wala a'lam, ni ban san komai ba. Ya Allah, ina roƙonka, in kunta ta'lam, Allah in ka san wannan abun da nake so in yi, khairul li, yana da alkhairi gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibatu amri, da dukkan al'amari na, aw qala ajili amri wa ajilihi. Mutum ya ce farkon al'amari na da ƙarshen al'amari na, in akwai alkhairi gare ni a cikin wannan abun, faqdirhu li, Allah ka taimake ni a cikin wannan al'amari, Allah ka kama mini a cikin wannan al'amari. Wannan aure da nake so in yi, na ga wannan yarinya tana da kirki, tana da imani, na ga irin wadda nake so, yadda nake so, haka na ga wannan yarinya duka ta kammala wa'annan sharuɗa na wanda nake so. Ya Allah, idan akwai alkhairi tsakanin aure na da ni da ita, ya Allah ka sa ta zama matata, Allah ka sa in zama mijinta, Allah ka sa ta zama uwar ɗiyana, yarana wanda zan samu, Allah ka sa ta zama ita ke uwarsu, in dai akwai alkhairi a gare mu. Ke ma hakan, ya Allah na ga wane ina son shi da aure, na yarda da addinin shi, na yarda da halayen shi, na yarda da ɗabi'un shi, na gan shi mutumin ƙwarai mai imani. Ya Allah, in ka san akwai alkhairi tsakanin auren mu da shi, Allah ka sa ya zama mijina, in zama matar shi, mu rayu rayuwa mai kyau duniya, a aljanna ma mu rayu tare. Ya Allah, gidan nan da nake so in gina, unguwan nan sabuwa da nake so in yi wannan gini mai kyau, in akwai alkhairi gare ni a cikin wannan ginin, Allah ka kama mini. In babu alkhairi ba kuma, Allah ka zaɓa mini abin da yake mafi alkhairi. Allah, in akwai alkhairi gare ni a cikin addini na da rayuwata da dukkan al'amari na gaba ɗaya, Allah ka taimaka mini a cikin wannan abu. Ya Allah, idan ban da alkhairi a cikin wannan al'amari, Allah in ka san wannan auren da zan yi babu alkhairi a cikin shi, tsakanina da wannan yarinya, in ka san babu alkhairi a cikin auren namu, ya Allah, a cikin addini na, a rayuwata, in dai babu alkhairi a cikin wannan auren, Allah ka watsar da wannan auren, Allah ka kawo mini auren da ya fi wannan alkhairi. Ginin nan da nake so in yi, sabuwar unguwar nan da nake so in yi sabon gini, in dai babu alkhairi gare ni a cikin wannan gini, a cikin addini na, a cikin rayuwata, a cikin dukkan al'amari na, Allah ka zaɓan min abin da yake mafi alkhairi. Amma in akwai alkhairi a cikin shi, Allah ka taimaka. In babu alkhairi ba kuma, Allah ka zaɓa min abin da yake mafi alkhairi. Haka ake so. Ka ba Allah zaɓi, wanda ya ba Allah zaɓi kuma baya taɓewa. Wanda ya ba Allah zaɓi wallahi baka nadama, baka inda inda. Da yawa sai kaga an yi aure ba a yi istikhara ba, sai kaga daga baya matsaloli sun kunno, matsaloli sun taso, matsaloli sun yawa. Da yawa sai kaga mutum ya yi gini sabuwar unguwa, a lokacin da zaka wannan gini baka yi istikhara ba. Da yawa sai kaga mutum ya aje takardu yana so ya yi aiki a wata ma'aikata, a lokacin da ya aje wannan takardun yana so ya samu aiki a wannan ofis biro in bai yi istikhara ba, bai roki Allah ba. Sai kaga an yi kuma abin daga baya kuma a koma ana nadama. Ko menene za ka yi, ka yi istikhara, ka ba Allah zaɓi, Allah ka zaɓa mini alkhairi. In babu alkhairi ba, Allah ka watsar da wannan abun, ka kawo mini abin da ya fi shi zama alkhairi. Ko menene? Yau sai ka ga wani in ya ga yarinya.